G-Fresh, muna Allah wadarai da kai da auren da kai. Kuma wallahi ba mai zuga G-Fresh sai Aminu Jeta. Aminu Jeta, ka ci amanan yan Yola. Bara mu taɓa yafe maka ba, Aminu Jeta. Kuma G-Fresh, mun barka da Allah. Ka je can ka ɗaura aure da wani Mimi Maryam na Gombe. Mun gani, mu 'yan Adamawa mun gode. Wallahi ku daina ɗaukan haƙƙin Sadiya Haruna kuna ce yana zuga G-Fresh. G-Fresh da kanshi shi ma babban shaidan ne. Ba roƙon da ban masa ba, ni nan na kira G-Fresh na roke shi ya mayar da Maryam, ya ce mana ana sasanci. Ashe can Aminu Jeta, muna ganin ka da mutunci, a ce abun ba haka ba. Ai ya ci a ce kai ka tattara G-Fresh ka zo ka sasanta aure, wai ka je ka ɗaura masa aure da wani Amira Mimi. Gaskiya mu ba mu ji daɗin wannan ba. Justice for mu, ba mu yadda da wannan auren ba. Kawai a mayar da Maryam gidanta. Haka kawai. Wai sai na sinta yanzu yanzu Anti Mairo ta sa a status ɗinta a TikTok nata wai G-Fresh ya auri wani Maryam Mimi. To Allah wadarai da wannan zancen. Kuma baka kyauta mana ba, ka ci amana, kuma Maryam matan arzikinka ne. Da na shiga maka fada na nuna Maryam mana da laifi, ashe ba haka ba, har kai ka je yanzu kana tattar. To wallahi a sana duk dukiyan da ka samu, wallahi a sanadiyan Maryam ne. Kuma muna Allah wadarai da wannan auren da kai. Mu yan Adamawa ka tozarta mu, ka wulaƙanta mu.
Jama'a, Sadiya Haruna fa ta fara gane cewa fa Allah da girma yake. Sadiya Haruna ta fara gane cewa Allah da girma yake. Yau Sadiya ce ta fito take roƙon jama'a ya yafe mata. To gaskiya mu da mu baki shawara, kafin wai Allah ya yafe miki, Allah gafuru rahimun ne kuma Allah zai iya yafe miki, amma dai za mu ƙara miki shawara. Ki je duk waɗanda kika zalunce su, ki je kafa da kafa ki ba su haƙuri, kuma ki nemi yafiyar su. Tun tun wannan auren da kika kashe na wannan sati 2 zuwa 3 da suka wuce, tun tun wannan yariyar da kika kashe mata aure, duk yadda ta san halin mijinta, duk yadda ta san shi da tabara da wane ne, wallahi wallahi ke ma kin sani kina da hannu wajen kashe aurenta. Yarinya tana respecting ɗinki, tana ganin mutuncinki, ta yadda da ke, tana haba haba da ke, haka sai da ke ko ba ke kika ce G-Fresh ya saki matar shi ba, wallahi wallahi kina da kamisho, saboda babu dalilin da zai sa kin san ke mace ce kuma kin san rauni irin naku na mata, mutum da matar shi da komai, ki je ki kwanta kan gado ɗaya da shi, ya rungume ki, ku yi wannan, ku yi wannan, ku ɗora a social media. Kwanta ta hauka ne, kwanta ta hauka ne, ko ku ba ku san addini ba, ku ba ku san addini ba. Ai na rantse da Allah, wannan abun da kika yi, wannan abun da kika yi, na rantse miki da Allah, idan baki je kin samu wannan, dan ni duk abun da kika yi, duk irin sharri da ƙarerayin da kike da cin mutuncin mutane ke, wallahi bai taɓa ɓata mare ba. Amma kin ga wannan sanadiyar taki da auren ne ya mutu, tun daga nan naji a duniya ba macen da na tsana a social media irin ki. Amma wannan haƙurin da kika fito kika bayar, ni ya ɗan ragu a cikin raina na haushinki da nake ji. Amma ina baki shawara, ki je ki nemi wannan yarinyar ki bata haƙuri, kuma inda hanyar da duk zaki bi ki ga kin dawo da ita gidan mijinta, wallahi ki je ki. Domin barin gaya miki, Allah bai taɓa yafa haƙin wani akan wani. Maganan wai a yafe miki kaza kaza, kin gane kuskuren ki fa duk ba zai ba, sai kin bi mutane kafa da kafa. Haba kai, duk rashin hankalin Murja, duk rashin hankalin Murja a TikTok, wallahi ba irin halin kuɗe ba, ba kuma irin tsarin content ɗin kuɗe ba, saboda Murja ba ta munafurci, Murja ba ta cin amana. Kuma Murja an ta gane kai munafiki ne, an san in ana magana fa wajen tsiwa, wallahi ka bar ta wajen tsiwa, amma cin amana ko munafurci ko gulma, Murja ba ta a wannan layin. Amma ke kul ga kin girma, ga kin girma, baki san kin girma ba. Ka Allah wadan naka ya lalace. Amma wannan abun da kika yi kan, wallahi tallahi, tunda kika fito kike roƙon afuwan al'umma, to mu muna baki shawara ki ba al'umma duk da kika san kin cutar da su, wallahi ki ba su haƙuri, musamman wannan kashe auren da kika yi na satin nan. Ka kin daɗe kina cutar da al'umma musulmi a arewacin Najeriya, kin daɗe kina cutar da al'umma musulmi. Wallahi tallahi ki kuka ki gode wa Allah da Allah ya sa ma kika gane kuskure kike. Ki kuka ki gode wa Allah da kika gane kuskure kike, amma kin cutar da al'umma arewacin Najeriya, wallahi kin zalunci bayan Allah. Kina amfani da kuɗinki da wayewarki da sanin lauyoyinki da iya neman shari'arki, kika dinga yin abin da kika ga dama. To kin gode wa Allah ma da baki tsinci kanki a kabari ba kika gane gaskiya. Wallahi ki je ki nemi yafiyar jama'a, wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Sunana Halimatu Sadiya, amma an fi sani na da Sayyada Sadiya Haruna, uwa ga Nana Khadija. I'm sorry, mura ne yake damuna, kun ji murya na haka. So akwai wani babban kuskuren da nake tafkawa, which a yau na yi realizing in mistake ɗina, and that's the reason why I'm voicing out. So mistake da nake a rayuwa shine idan wancan na faɗa da wannan, ni kuma bana shiri da shi.
Saboda a ba mu wancan haushi, sai in je in yi mu'amala da wancan, kuma da ni da wancan in mun san ba son juna muke ba, mu'amala ce ba ta Allah da Annabi ba. Idan kuma muka kwaɓe da shi, still kuma sai in je in kara jona da wannan, saboda ba komai ba, zaman makirci ne da kuma ba zama saboda Allah ba. So all these actions, I regret it and I'm saying sorry ma mutanen da ba sa jin daɗin wannan behaviors ɗina, da masoya da makiya. Insha Allah is not going to repeat himself again and I'm fucking done with this shit, insha Allah. In za ka so mutum a rayuwa, ka so mutum saboda Allah. In za ka bar shi, ka bar shi saboda Allah. Mu fatanmu a yaushe shine kada mu mutu da hakkin wani. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu, Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakoncin mu. So that's all I can say. Light and love to everyone around me. Dan Allah a yi haƙuri a gafarta mun. Duk mai shirin ya yi irin wannan abun, dan Allah kar ka yi, kuma in kana yi ka daina, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Na gode kuma na bar ku lafiya.
Gaba ɗan iska da yana nan duk ya gigice, yanzu ya gama ta.
Tana nan ta koma ɗakinta.
Wallahi tallahi.
Da Allah ka yaba mana aza kana magana.
Tana ɗakinta.
Allahu akbar, ka ji rabo. Ai haka ake so. Anti Maryam.
Ina munafukan da suke magana?
Ina suke?
Wallahi tallahi.
Ina munafukai?
Kuma kun san fa munafukan nan fa duk su suka haɗa wannan al'amarin fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa su.
Amma da nace ana son, tana son mijinta, ƙarya ne, ba ta son shi, menene menene, yanzu kuma kuna ina? Ga duki a gidan Garba.
Miro, kina ji? Bacin rai ne, kin san shi in rai ya ɓaci. Babu abin da ba za a iya yi
Abubakar, kana shan taba ka kika saki zaki, yaron zaki.
Bacin rai ne.
To ai ka kin abin da ya dace ne, G
Me abin da ya dace?
Anti Maryam.
Ga shawarwarin da muke ta baka nan, ka ki ɗauka.
Mata tana ɗakin daga ta shawari.
Allah ni in za a yi wannan maganar dan sauka.
A'a, za ki sauka ba, ina za ki je?
Allah ya biya Nicki Minaj.
Ana magana? Haba amaryar Garba, uwar gidan Garba kuma.
Shi ne ai.
Gashi nan ana tuna maka miliyan 4n da kace.
Kai, anya G Fresh, wannan abin na kuwa kwante kuke haɗa ba kuwa?
Wallahi ba
Eh? Kaffa ku zo ku baje mu fa.
Eh to ga mata shi nan.
Ga makoman Kiss kuma. Ga makoman amarya Kiss kuma.
Messi tana ina ne?
Wace amarya kuma kike tambaya? Wace amarya kike tambaya?
A aje mata kishiya mana. Ai yanzu inda take da kishi.
Messi, waye sauke ka ne?
Mu fa ba mu hana kishiya ba. Ba mu hana kishiya ba.
Kari, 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 Galaxy, Galaxy on this way, Galaxy on this way.
Wadda za ta shigo. Amma
Galaxy.
Kuma za ta rufe idonta daga dukkan abin da yanzu za ta gani. Za ta rufe idonta. Yawwa.
Ina, okay, na ga Messi.
Yanzu ta yarda da cewa duk abin da zai
A sa ta allo ta ce. A sa ta allo ta ce.
Na ga Messi.
Ni a allo.
Garba, sa uwar gidanka kan allo. Kai. Garba dan iska, kaga haƙoransa kuwa.
Wallahi ya samu nutsuwa.
Allah na tuba, to dama Allah na tuba, ya zai iya zama ba mata, ga sanyi. Ga sanyi.
Abin ya yi daɗi wallahi.
Wallahi gashi ya karɓo jiko a gurin.
Kari, Kari, thank you so much for the money gone.
Eh?
Wannan abu ya yi kyau wallahi.
A wajen waye an so wannan? Anya ma.
Abubakar, sha ta ban ga yadda ranka yake so.
Ke anya ba kiɗa zan ɗauko in saka mana ba mira mu ɗan tashi mu ɗan jujjuya.
Sai gaskiya in ba za ka mun kalamai masu daɗi ba zan sauka.
Oh, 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 ka ji manya.
Ka ji natsuwa.
Kun ƙaro wulaƙanci.
Kai dan Allah da Annabi ku observing fuskar G Fresh da bakinsa dan Allah a wannan lokacin.
Allah ya sarki, sai farin ciki yake.
Sabir, ni magana ta kuje nake ba dariya ga baki ɗaya.
Yayi, wato farin ciki farin ciki ne ba.
Abu dai ya gaskiya dai abu yayi daɗi, gaskiya mun ji daɗi. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Wallahi duk wannan duk wannan hargoran fa da girgida kan nan duk yana ya tsaya cak. Ashe haka mutum yake natsuwa.
Mero.
Jama'a, ku danna mana like daga ƙasa, sharing mu je.
Mero. Dan Allah dan Annabi, duk wanda yake following din Shatu ya doka wa Shatu sharing faka faka yanzu.
A'a, ke ne dai zaki doka mata, kawanci ne ai.
Muna da meeting. Muna da meeting.
Yawwa Abubakar, yanzu kake magana, gwanda mu dinga ganin wannan. Ban maka follow back ba ma Abubakar, yanzu na ma follow back.
Abubakar sha ta ban ga yadda ranka yake so Abubakar.
Wallahi a sha shisha aljanna ta mai rabo ce
Na ma follow back.
Ya yi daɗi gaskiya, Allah muku albarka yara na.
Abubakar. Ah, su waye yaran naka? Ok, ga Miro nan, ga Joy.
Ga Baby Zara, ga Princess.
Dadi, yanzu ina yaran gidanka 'yan soki burutsu?
Ai ni da Mero, Mero, kin san wani abu? Wallahi tun da aka yi abun nan ni ina tunanin mako anya kwa na zo gidan G-Fresh.
My lovely Joyce.
Anya na zo gidan shi kuwa sai yau.
Ke fa kika gama ci ya zo ku
A je ku je ku dan huta ku.
SJK.
Princess, ke kika gama ci G Fresh ya zo ku sasanta.
A to ai shi ya san wasa nake mishi. Ai shi ya sani. Dan Allah dan Annabi kakka haɗa ni da matar shi. Eh, kakka haɗa ni da matar shi. Ko ba haka ba, na san kuma tana ji. Ka gane ba, na san tana ƙasa tana ji.
Yanzu muka ya za a yi da antikis ne, antikis, ko ba haka ba, kashi mun saba da ita, ko ba haka ba, za a yi amarya da ita.
A wallahi waje ta dawo. Ke na raba ki da faɗan mata da miji, hajiya ta ki raba kanki.
A'a, ba faɗa bane, za a mata kishiya da kiss ne.
Mata da miji ke baki taɓa aure ba, kawai ki sa.